آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Yau muna da 21 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda ya daidai da 3 ga watan 5, miladiya shekara ta 2021. Muna ƙarshe ƙarshen Suratul Ma'ida, aya ta
18 da mu tashi.
18 ko?
Za mu tashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Na'am, a aya ta baya ta 117, Allah madauki sarki mun karanta da ya ce ranar tashin kiyama zai tsaye da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya tambaye shi cewa shi ne ya gaya wa mutane, wato ya gaya wa Kiristoci cewa shi Allah ne, mahaifiyarsa ma Allah ne. Allah ya ba da labari cewa Annabi Isa dai kare kansa, cewa shi ba abin da ya gaya musu ba ce abin da Allah ya umarce shi da shi. Har ma yake cewa idan ya faɗa musu Allah ya sani. To shine na Allah ke cewa Annabi Isa zai ce wa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Zai ce ya Allah, su waɗannan suka yi waɗannan abubuwa a bayana, in ka yi musu azaba bayinka ne, in kuma ka musu gafara to dama kai mai gafara ne kuma buwayayye ne mai hikima. To kaga Annabi Isa alaihi salatu ya mai da al'amari zuwa wurin Allah. Sun dai cancanci azaba kam, don Allah ya ga dama ya musu afuwa shikenan. Dama da afuwa da azaba duk yana hannun Allah. Ba wani annabi da yake azaba, Allah yake yi. Haka nan ba wani malami ma da ya sani ce zai wani azaba. Iyaka kawai mutum ya faɗa, wanda ya ga dama ya karɓa, wanda bai ga dama ba ya rage nasa. Haka ya ce fa innaka antal azizul hakim. Allah kai ne buwayayye ko mai hikima, kana sa komai a inda ya dace. Bismillah.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم.
Na'am. Qala Allah hadha yawma yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, radiyallahu anhum wa radu an, zalika al-fawzul azim. Allah ya ce wannan rana rana ne da masu gaskiya gaskiyarsu za ta amfane su ran tashin kiyama kenan. Allah ka samu a cikin su.
Amin.
Allah ka samu cikin masu gaskiya.
Amin.
Su masu gaskiya nan amfanin su shine suna da aljanna wadda korama ke gudana ƙarƙashinta, kuma za su dawwama ciki har abada, kuma Allah ya yarda da su, su ma kuma sun yarda da kyautar da Allah ya musu. Allah ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine lada babba. Allah ya bamu, Allah ya bamu.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Yawwa, mun zo ƙarshen Suratul Ma'ida, ta ba tana da aya 120. To wannan shine abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Kuskuren da muka yi, Allah gafarta mana. Lillahi mulku samawati wal ard. Mulkin sammai da ƙasai na Allah ne, bai haɗa kowa a ciki ba, bai tarayya da shi ba, nasa ne shi kadai. Wa ma fihinna, da duk abin da ke ciki, duk abin da ke cikin sama da ƙasa na Allah ne. In arziki gani a wajen wani, an ba shi ajiya ne, ba nasa ba ne, zai tafi ya bar shi. In mulki ne, na Allah ne, an ba shi ɗan wani lokaci ne, zai tafi ya bar shi. Aka ce wa man fihinna wa ma fihinna, da duk abin da ke cikin sama da ƙasa na Allah ne. Kuma huwa ala kulli shay'in qadir, Allah yana da iko a bisa komai, ba abin da ya gagari Allah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Yawwa, mun shiga cikin Suratul An'ami. Allah ya fara suran da godiya ma kansa da yabo ma kansa. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Allah ce dukkan godiya ta tabbata a gare shi, shi Allah wanda ya kage halittar samai da ƙasai, kuma ya sanya haske, ya sanya duhu. In haske na rana ne, kowa yana gani. In duhu na dare ne, kowa yana gani. To wasu kuma suka ce ya sanya musulunci, ya sanya kafurci, ko ya sanya musulunci ya kuma sanya akasin haka. Wanda ya ga dama ya zaɓa, wanda ya ga dama ya zaɓi haske shine musulunci, wanda ya ga dama ya zaɓi duhu shine kafurci. To Allah, muka mun zaɓi hasken. Mu ta wajen hasken muke, a bar mu ta nan. Summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Lalle waɗanda suka kafurta su ne suke kauce ma hanyar Allah, suke kauce ma bautan Allah. Ya'dilun, wasu kuma suka ce a wanda suka kafurta su ne suke daidaita wani da Allah, wato su nema masa abokin tarayya. Akwai fassarar malamai da yawa kan kalman ya'dilun, ko suke daidaitawa ko kuma suke kaucewa. To duk dai yayi. Idan sun kauce ma hanyar Allah, kafircin ne. In suka daidaita wani da Allah, kafircin ne. Duk dai Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Wa huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman inda thumma antum tamtarun. Allah ce shi kage halittar mu min tinin, daga laka, tabo, yumbu. Don Annabi Adam daga tabo ne, daga laka ne. Bayan ya halicce mu, sai ya sanya ma kowa lokaci, ya sanya ma kowa lokaci. Ga kwanakin da za ka yi, ga shekarun da za ka yi, ga watannin da za ka yi, ga awoyin da za ka yi. Iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan kowa lokacin sa yayi, sai tafiya kawai. Sai za ka ga kullum ake mutuwa. Duk wanda kaga ya mutu, kwanansa ne ya kare, ba za a ƙara masa ba, da a rage masa ba. Wa ajalan musamman inda, Allah ya sanya wani lokaci a wurinsa, a iliminsa, ba wanda ya san wannan lokacin sai shi. Mala'iku ba su sani ba, annabawa ba su sani ba, ba wanda ya sani sai shi. Yawwa, tashin kiyama ba wanda ya san wanda da da shi sai Allah. Annabawa ba su sani ba, an tambayi manzo Allah ce bai sani ba, to ba wanda ya sani sai shi kadai. Thumma antum tamtaru, sai ga kunan ku mutane kuna kokonto, kuna shakka game da hukunce-hukuncen da Allah ya yi, game da abin da Allah ya zartar, Game da Allah abin ya hukunta. To wanda yake kokonto a hukuncin Allah, wannan ya kafurta. Yawwa, dan kafirai su suke shakka. Mumini baya shakka game da duk hukuncin da Allah ya hukunta ko labarin da ya bayar. Mumini baya kokonto. Na'am.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Akwai wani bawan Allah da yake yawan zuwa wajen karatun a sahun gaba. Ina ganin rasuwarsa yana jin da kai kamar shekara 3 ko 4, ina jin za ku tuna shi. Ya kamata mu masa addu'a. Ismail, kun tuna da shi? Ismail da bakin kura, mai jikin ne wanda yake zuwa tun daga bakin kura ke zuwa.
Sarki.
Wani lokacin ya hawo a caɓa, wani lokacin ya taho da ƙafa. Kun tuna ne yake zuwa wani lokacin?
Ismail ko Muktar?
Muktar.
Malam Muktar.
Malam Muktar. Malam Muktar.
Eh, wallahi haka ne malam. Iyalansa suna nan ma bakin kura.
Yawwa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Allah ya ji kansa. Yawwa, Allah ya ji kansa. Gara ma da ka tuna mun da maganar iyalansa ai.
Iyalansa suna nan. Shi haɗan da mutanen bakin kura da nake ja musu karatu.
Yawwa, to ya kamata ba kaɗan abin shan ruwa ka kai musu.
Allah ya saka.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Allah shine abun bauta a cikin sammai da kuma cikin ƙasa, wato aban ƙasa. Shine wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Yan bid'a da suka tashi fassara wannan sai suna fara cewa Allah shine yana zaune a ƙasa, yana zaune a sama, yana zaune a sama, yana kuma zaune a ina? A ƙasa da zatinsa. A'a, wannan kenan ana so a gwara ƙur'ani sashinsa da sashi, ko ba na so a gwara ƙur'ani sashinsa da sashi ba ne? Tunda ya ce ar-rahmanu alal arshistawa, mai rahama ya daidaita kan al'arshi, al'arshi kuma an san a sama take. Kuma ya ce a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-arda wa idha hiya tamur. Kun amince da Allah wanda ke cikin sama? Ilayhi yas'alu al-kalimu at-tayyib wal amalu salih yarfa. Duk ga sunan dai. Sannan kuma nan wannan ayan Allah ya zo ya ce yana sama, yana ƙasa da zatinsa. Haba yan bidiya, ku ji tsoron Allah, ku daina hada Qur'ani kuna gwara shi. Qur'ani wata aya ba ta karo da wata aya. Haka nan ma'anan wa huwa Allahu fis samawati fil ardi shine cewa Allah shine abun bauta a sama, Allah shine abun bauta a ƙasa, shine abun bautan mala'iku, mu ma kuma shine abun bautan mu. Abin da ayan kenan take nufi. Kuma ya alamu sirrakum wa jaharakum, ka gani cewa Allah ya san abin da muka bayyana, ya san abin da muka ɓoye, ya san asirin mu komai da komai. Kuma wa ya'lamu ma taksubu, duk abin da muke aikatawa ya sani, kowane iri ne, ko kyakkyawa ko mummuna, Allah ya sani, kuma zai yi kowa sakamako a kai ran tashin kiyama. An gane wannan? Tayyib.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Yawwa, wannan shine ɗabi'ar mutum. Su ma mushrikan Makka abin da ya faru da su kenan, haka ne ɗabi'ar su, musamman makiya gaskiya. Allah ya ce wa ma ta'atihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha muridin. Allah ya ce wa manzo ba wata aya da ka zo musu da ita da take ɗauke da wani hukunci, ko ka zo musu da wata mu'ujiza daga cikin mu'ujizozi, ko wata alama cikin alamomi na take nuna girman Allah, take nuna shine abin bauta, illa kanu anha muridin, fa sai sun bujire mata, sun ki, su bujire su ki. To haka mutanen yau ma makiya gaskiya, duk wani abin da gaya musu na gaskiya ba za su yadda ba, za su bujire, da su ki. To wannan ɗabi'a ce ta mutum, ba da ka sai ka ƙyale su. Yawwa, ya ka ƙyale mutane. Yawwa, kowa zai tarar da abin da ya aikata, ba matsala a kai. Bismillah.
فقد كذبوا بالحق لما جاءهم
فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Yawwa, Allah ya ce faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ya ce hakika lokacin da gaskiya ta zo sun karyata, shine Alqur'ani. Suka ce dabo ne, suka ce waƙa ne, suka ce sihiri, ba abun da ba su faɗa ba Qur'ani don su nuna ba su yadda ba. Shine kenan sai Allah ya ce to shikenan, fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Abun nan da aka saukar musu da shi suka karyata, suke izgili, to shikenan sakamakon da ya sauka kansu kuma ya sauka. Wasu su a yaƙin Badar manya-manyan kafirci, manya-manyan shugabannin kafirci ana kashe su, kuma yanzu suna wuta. Ina izgili yake? Babu, izgili ya kare. Kuma yan shekaru suka yi a duniya ma kaɗan ne, suna cikin azaba madawwamiya. Allah ka tsare mu, Allah ka hana mu izgili ma wata ayar da ka saukar ko wani hukuncinka. Yawa, mu kan sami'na wa ata'na, mun ji mun bi, ba ma ja in ja.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Allah ya ce alam yarau kam ahlakana min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi, makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midrara wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Allah ya ce su mutanenka na Makka da suke ƙaryata ka ba su gani ba ne, ba su sani ba ne yadda muka halaka mutane da yawa kafirai gabanin su, wadda aka halakar ɗin Allah ya ce makkannahum fil ardi, duk wani abu na ƙarfi, na kuwa, na rayuwa, na tattana mun ba su wadda kuma ba ku ba, amma da ƙarfin su nan da aka ba su Allah ya halakar da su. To idan an halaka mai ƙarfi, to mara ƙarfi kuma ba wanne fi sauƙi?
Mara ƙarfi.
Kana ganin ga wani babba mai ƙarfi an buge shi ya faɗi, to kai kuma ba lange-lange.
Sai gudu.
Eh, ba Sai gudu ko ka shafa wa kanka ruwa.
Sai gudu.
Haka Allah ya ga mushrikan Makka, ya ce ga can Adawa, Samudawa da irinsu, Allah ya halakar da su da ƙarfinsu da isansu, amma Allah halakar da su saboda suka yi kafurci. Allah ya ce mun ba su ni'imomin da ko ba mu ba ku ba ma.
Allahu Akbar.
Da cin ni'imar da Allah ya ce muka ba su, muka saukar musu ruwa mai yawa, su ba fari, ba fari. A'a, ba samu fari ba, ruwa ne kawai sauka mai yawa, suka samu amfanin gona, suka samu arziki, suka samu dukiya, suka yi komai. Ga ruwa ne yana gudana ta ko'ina a gonakinsu. Amma Allah ya ce fa ahlakanahum, duk da muka halakar da su. Mun halakar da su menene? Bi zunubihim, ai bi sababi zunubihim. Kaga ba wannan ba'u sababiyya ce, ai bi sababi, mun halakar da su ne sakamakon laifin su. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akhir, bayan mun halakar da su muka sake halittan waɗansu mutane bayan su suka zo suka maye musu. To kuma ku shafa ma kanku ruwa. Duk wanda ya kafirce ma Allah bai fi ƙarfin Allah ba. Allah in ya ga dama zai halakar da shi lokaci guda. Yawwa, na.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Kaga wannan tasliya ne.
Ga mai wa'azi, ga mai karantarwa. In ka faɗi magana wasu sun maida ita ƙarya, alhali gaskiya ne ƙiri-ƙiri, kowa ya sani, amma suka juya ta suka maida ita ƙarya don su zage ka, don su ci maka mutunci, su nuna ba su yadda ba. Ƙyale su, kar ka damu. Haka ɗabi'ar mutane yake, maƙiya gaskiya. Daga lokacin da ka gaya musu gaskiya, ga ta fa ƙiri-ƙiri, babu kokonto gaskiya ne, sai su juya ta, su mai da ita, juya ta ta inda wajen son zuciyarsu don su bujire mata. Nan abin da Allah ke gaya manzo Allah kenan. Mushrikan Makka ga gaskiya ta zo musu, Qur'ani gaskiya ne, manzo Allah gaskiya ne, sun yarda manzo Allah mai gaskiya ne tun ma kafin aiko shi. Amma daga baya saboda son zuciya da ƙin gaskiya suka bujire, suka ƙi. Shine Allah ya ce manzo Allah, ba kana ga ba sun karyata ka ba, to kai haƙuri. Walau nazzalna alayka kitaban, da da mu saukar maka da wani littafi, fi qirtasin, a takarda, wato bima littafi ya zo gashi nan a rubuce a cikin takarda daga wurin Allah, falamasuhu bi aidihim, su taba littafin su ji gashi nan kirikiri ya zo wurin Allah, su taba da hannunsu. In ce iyaka kenan. Ka san ai wayan da aka manzo ba littafi aka bugo aka wurgo masa ba. Mala'ika Jibril ne kan zo ya gaya masa a kunnensa, shi kuma ya naɗa sai ya riƙe, sai ya zo ya karantar da sabansa wannan ayoyi. Har suka haddace Qur'ani a ina? A kirjinsu. Har ma manzo Allah har ya rasu ma Qur'ani ba a rubuta shi a matsayin littafi ba. To mu Allah ya ce masa, to da mu saukar da littafi kirikiri da rubutunmu daga sama, su taba shi su ji, shine falamasuhu bi aidihim, su taba kirikiri. Laqala alladhina kafaru, da waɗannan kafirai sai sun ce in hadha illa sihrun mubin, abun da muka taba ba shi ba ne, dabo aka yi mana, sun ce mu aka yi, ba daga wurin Allah ba ne. Suna kallo fa ya sauko, kuma suka taba suka ji shi in ne. Allah ya ce duk da haka da sun ce sihiri ne kawai, an rufe idanunsu ne, ba gaskiya ba ne. To wannan ya da ka gamsar da shi? Ya za ka gamsar da shi? Ya sauka ƙiri-ƙiri yana kallo daga sama, kuma ya taba ya ji shi ne, idonsa ya gani, bayan idonsa ya gani ya taba ya ji takarda ne kuma rubutu ne daga wurin Allah, amma duk da haka dai ce sihiri aka yi masa. To da me za ka gamsar da shi? Babu. Da aka makiyin gaskiya ba a gamsar da shi. In ka fito masa ta nan zai fito ta nan, in ka dawo ta nan zai fito ta nan. Maganin mara gaskiya, makiyin gaskiya, kawai ka bar shi da Allah. Yawa, kawai ka bar shi da Allah. Allah sauwaka. Allah ka samu cikin masu karɓan gaskiya ko mun dacinta.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Kaji, wannan shine suke iktirahi, iktirahin su kenan ma Allah, abin da suke so kenan. Wa qalu laula unzila alaihi malak, suka ce a idan Allah yana son a gaskata ka kai Muhammadu, to ya taho da mala'ika shaida, ku riƙa tafiya tare da shi ko biyu, ya riƙa ce eh daga wurin Allah yake, ni ne shaida, Allah ne ya aiko shi, kafin su yadda. To da mala'ikan ma dai zo ya ba da shaidan, ba za su yadda ba, wallahi ba za su yadda ba. Ya ce haɗin baki aka yi da mala'ikan nan ya zo ya karya. Allah ya ce walau anzalna malakan, da da mu amsa kiransu mu sauko da mala'ikan. Allah ce laqudi al'amru, da an gama, da an yi ta ƙare. A mala'ika dai zo ne ya ba da shaida ya ce daga wurin Allah ne, walaƙanta shi ya bar ku.
Na'am.
Shi mala'ika ya bar ku.
Yawma yarawna al-mala'ikata la bushra.
Yawma yarawna al-mala'ikata.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
Yawa. Allah ce ranar da mujrimai, criminals, za su ga mala'iku a ranar kan babu shira tare da su, babu annuri tare da su, babu sauƙi. An gama kuma yi.
Wa yaquluna hijran mahjura.
Na'am.
Mai bari a tayar mana janareto. Allah ya ce walau anzalna malakan, da mun saukar da mala'ika kamar da suke nema suke buƙata, la qudiya al'amru, da an yi an gama, don halakar da su da ai kuma a ba saurarawa. Thumma la yunzaru, Allah da haka ma Allah ce ba saurara, ba za saurara musu ba. Yawwa, ba saurarawa. Allah sauka.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Yawwa. Allah ya ce walau ja'alnahu malakan, da mun sanya mala'ika din kamar da suke nema ya zo yana ƙarfafa manzon Allah yana ba da shaida. Eh? Allah ya ce la ja'alnahu rajulan, da ya zo da siffar mutane mala'ika, kuma in ya zo da siffar mutane din, Allah ya ce wala labasna alaihim ma yalbisun, abin da suke kawo rudu a kai suke ki, haka ne Allah ce da mun ƙara rudar da su don mu halakar da su. To amma alhamdulillah, malala shi kaɗai ya zo ya karantar, wanda ya so ya karɓa, wanda bai so ba shi kenan magana ya ƙare, aikinsa yana jiransa. Amma a ce har ta kai ma mala'ika ya sauka rangan rangan, duk inda manzo Allah ya je suna tare yana ba da shaida. Allah sawaka.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce ba kai kaɗai ba ne manzo Allah kai ma izgili. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ya ce manzo Allah ka yi haƙuri, idan mushrikan Makka sun maka izgili, sun maka shegantaka, sun maka ba'a, sun aibanta ka, to ba kai ne farau ba. Manzanni da yawa an musu izgili, an musu shegantaka, sun yi haƙuri, to kai ma ka yi haƙuri. Amma ƙarshe fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bi yastahzi'un, waɗanda suka yi izgilin, waɗanda suka yi shegantaka ɗin, waɗanda suka yi shaƙiyancin, sakamakon shaƙiyancin ya sauka a kansu, an kuma halakar da su. Ba wanda aka bari, ba wanda Allah ya bari, kowa an saka masa da aikinsa. Saboda an yi wa mutum izgili ya haƙuri, ya haƙuri, yawwa, yana buƙatar haƙuri. Mu ma mu yi ta haƙuri, yawwa, mu yi ta haƙuri. Mun karantar an mana izgili, mu yi haƙuri, ba mu ne farau ba, kowa zai tarar da aikinsa. Yawwa.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Yawwa. Allah ce qul siru fil ardi summa anzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Amma Allah ce wa Allah ga yawon su mushrikan Makka, ku tafi yawon buɗe idanu a sassa na duniya ta ko'ina, ku yi gabar, ku yi yamma, ku yi kudu, ku yi arewa, ku je ku yi bincike, shin waɗanda aka aiko musu manzanni suka ƙaryata, ya makomansu take? Ai ga mutanen Annabi Shu'aibu, ga mutanen Annabi Salihu, ga mutanen Annabi Hudu, duk suna kewaye ne, duk a Jaziratul Arab suke, ba nesa suke ba. Yawwa, su je su bincika ya suke. Allah ya dammara su, Allah ya halaka su, ƙarshen masu ƙaryatawa. Saboda haka nan yawo a ban ƙasa kan ƙara mutum ilimi, ya yi taking ibira, ya yi taking note, ya gane to ba ga abin da ya samu suwa ne, ya kamata mu ma mu shafa mu menene?
Kan ruwa.
Kan ruwa. Yawwa. Ƙarshen masu ƙaryatawa menene? Halakarwa. Ƙarshen masu ƙaryatawa menene? Jin kunya. Wallahi duk wanda gaskiya ta zo masa ya ƙaryata ta a fili, ko da ya yarda a zuciyarsa gaskiya ne, wallahi sai ya kunyata. Yawwa. Saboda haka nan mu rufa mu kan masu in gaskiya ta zo kawai mu karɓe ta hannu biyu, ba ruwanmu da wanda ya faɗa. Yawwa, mu tun da gaskiya gaskiya ce kawai mu karɓe ta, amma muka yi girman kai to shikenan mu saurara, ba abin da zai biyo baya.
قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Qul liman ma fi samawati wal ard? Qul lillah. Kataba ala nafsihi rahama la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Allah ya ce malala ka tambaye su masu karyatawa ɗin nan, shin abin da ke cikin sama da ƙasai kan mallakan waye ne kan ne? Waye mallaka? Waye halitta? Waye yi su? Qulillah. In masu ba da amsa baka ce na Allah ne, halittarsa ne, mallakansa ne. Kuma kataba ala nafsi rahama, Allah shi ya wajabta ma kansa, ba wani wajabta masa, ya wajabta ma kansa jin kan bayansa. Sakamakon wajabta ma da kansa da kan jin kan bayansa, baya gaggautawa mutum azaba, sai an masa jinkiri a ga zai tuba ko ba zai tuba ba. Kuma in ya tuba ya karɓa, kaga wannan ai jin kai ne. Da Allah ya so daga kai laifi kawai sai halakar da kai a matsayinka na bawansa, amma saboda jin kansa da tausayinsa, in kai laifi sai a maka jinkiri, a yana jira ka ka tuba, kuma yana ma farin ciki ma da tubanka, yana farin ciki da tubanka. Saboda haka na Allah mai jin kai ne, mai rahama ne. Allah ya ce lallai la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah zai tara mu gaba ki ɗaya, da na farkon mu da na ƙarshen mu da mutanen mu da aljanun mu da farin mu da baki, duk gaba ɗaya ran tashin kiyama za a haɗu wurin Allah. Kuma la raiba fihi, wannan ranar babu kokonto akai, ba shakka gaskiya ne, mun kuma mun gaskata. Allah ya ce allazina khasiru anfusahum, lalle waɗanda suka yi asaran kawunansu, suka yi kafurci, fahum la yu'minu, suka ba za su yi imani ba. Duk abin da aka faɗa ba za su yi imani ba. Allah ya sauwaka.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم.
Allah ya ce walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa as-sami'ul alim. Duk wani abin da yayi shiru a kowane zamani, ko dare ko rana, Allah ya san da shi. Allah mai ji ne, mai gani ne. Za ka ga wata fitina ta taso, in an jima sai ka neme ta ka rasa. Wata hayaniya ta taso, sai ka ga ya wuce. Wani hautsini ya taso, ka ga kaman ba zai wuce ba, ya wuce. Kuma Allah ya sani, ya san lokacin, ya san kuma ƙarshen abu. Amma mu ɗan adam bai san lokacin zuwan abun ba, sai dai kawai abun ya zo, kuma in ya zo ma dai iya mantawa. Amma Allah bai manta ba, ana nan a Lauhul Mahfuz a rubuce. Yawwa, ba abun da yake buya masa a ko ina abu ya faru.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
Qul a ghayra Allahi attakhidhu waliya fatiris samawati wal ardi wa huwa yut'im wa la yut'amu. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslama wa la takunanna minal mushrikin. Aka ce mana ka gaya musu, shin ku mushrikan Makka kuna son in riki wani wanda ba Allah ba shine waliyina? Qul a ghayra Allahi attakhidhu waliya. To ina ba su kiran wasu waliyai wanda ba Allah ba? Har ka ji ba ce wai wani maulana, wani maulana. To mu kan Allahu maulana. Wa mu da wani.
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Yawwa, Allah ce muminai kan waliyinsu, maulansu, mai jibintansu Allah ne, amma kafirai ba wani ne maulansu. Allah ce da kuma ba su da maula. Duk wanda ya riki wanda ba Allah ba matsayin maula, to ba maula ba ne, ba zai iya masa komai ba. Qul a ghayra Allahi attakhidhu waliya, kuna son riki wani wali ba Allah ba, in riga kai kuka na gurinsa, in riga kai damuwa na gurinsa? Kaji alhali fatirin samawatul Allah shi kagi halittar sammai da kasai da yi tarayya da kowa ba. To in kana neman wali, to wannan shine. Kuma wa huwa yut'im wa la yut'am, shi yake ciyarwa ba a ciyar da shi. Ko ba shi yake ciyarwa ba? Akwai wani waliyin da yake ciyar da mu?
Na'am.
In yasi yana ciyarwa?
Na'am.
Baya ciyar da kansa ma balle ciyar da wani. Duk wanda suke wani hayaniyar banzan ƙarya suke, wallahi sun san ƙarya suke yi. Ba wanda bai san gaskiya ba, sai dai ya kibi. Sun san Inyasu baya ciyarwa, baya ma ciyar da kansa, shi ma ciyar da shi ake. To amma Allah fa?
Na'am.
Ana ciyar da shi?
Na'am.
Arzikin ma na waye?
Na Allah ne.
Abincin na waye?
Allah.
Wa huwa yut'im wa la yut'amu, shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi. Kula aka ce malala ka ce inni umirtu, ni an umurce ni, wani Allah ya umurce ni an akuna awwala man aslama, nan farkon wanda ya musulunta a cikin wannan al'umma tasa, kuma shine farkon wanda ya musulunta. Kaji farkon wanda ya menene?
Ya
Ya musulunta. Kuma aka ce masa wala takunanna minal mushrikai, kai da muka zama da cikin mushrikai. Haka manzo Allah ba cikin mushrikai, sahabbansa ba su cikin mushrikai, duk mu'mini ba su cikin mushrikai. Allah karɓa mu da shirka.
Na'am.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Yawwa, kaji sai a ce masa kul, ka ce, kul, ka ce, kul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Aka ce mana ka gaya musu cewa ka ce kana jin tsoro in ka saba ma Allah, ka nemi wani waliyi wanda ba Allah ba, to ka ce kana jin tsoron yini babba, shine ran tashin kiyama. To idan manzo Allah yana jin tsoron saba ma Allah ya riki wani waliyi wanda ba Allah ba, to ina ne, ina kai, ina wancan, mu kuma fa? To Allah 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 tsare mu, Allah kiyaye mu.
Amin.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
Yawwa. Allah ce man yusraf anhu yawma idhin faqad rahima wa zalika al-fawzul mubin. Duk wanda aka karkatar da shi gabarin shiga wuta, aka hana masa shiga cikin azaba a wannan ranar tashin kiyama, faqad rahima, wannan ka Allah ya ji kansa, Allah ka ji kanmu.
Amin.
Kuma wa zalikal fawzul mubin, wannan shine rabo wanda yake a fili karara. Allah ka ba mu wannan rabo din.
Amin.
Allah ka raba mu da wuta, Allah ka raba mu da wuta, Allah ka raba mu da azaba.
Amin.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير.
Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce manzo Allah ka sani, idan Allah ya baka wani alheri, ai ya shafe ka da wani abu mai cutarwa kamar talauci ko rashin lafiya, Allah ya dora maka, to ka sani fala kashifa lahu illa hu, ba mai yaye wannan talaucin nan ya zo maka da arziki, ko ya yaye maka wannan cutan ya zo maka da lafiya, ba wanda zai maka haka sai Allah. An gane wannan? Wa in yamsaska bi khairin, in kuma Allah ya maka arziki, wata wadata ko ta lafiya ko ta kuɗi ko ta sarauta ko na mukami, to ba wanda ya sai hana ka samu, ba wanda ya isa. Dan fa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah shine mai iko bisa komai, ba wanda ya sai ya hana ka. To kaga wannan aya ya kamata ta ƙara mana imani.
Ko bai kamata ta kara mana ba?
Ya kamata sosai.
Wa in yamsaska Allahu bi durrin, in Allah ya daura maka wata cuta, ba wa mai yaye maka ita. In kuma Allah ya zo maka da wani alheri, ba wa mai hana ka. To yanzu me ya rage kuma? To me ya rage?
Sai imani.
Me ya rage?
Sai bi.
In za ka nema, ka nema wurin wa kenan?
Allah.
In za ka roƙa, ka roƙi wa?
Allah.
To wannan shi ne. Amma in ka je wajen wani waliyi, ka yi asara. Ka je neman abu wajen wadda bayi da shi, kuma faqidu shay'i la yu'ti, wadda bai da abun bayarwa, mai dai baka? Allah shine mai abun bayarwa kuma shine mai bayarwa. Haka Allah, a wurinka muke nema. Yawwa, a wurinka muke nema. Sai za ka ga ana ta hasada wa mutane, ana ta ga Allah kuma ya azurta su. Hasada mai hasada ba ta hana ya samu ba, muguntan mai mugunta bai hana shi ya samu ba, hanawa mai hanawa bai hana mai ne ba ya samu ba. Allah ka ba mu.
Amin.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Kaji, wa huwa alqahiru fawqa ibadi, ai wa huwa algalibu fawqa ibadi. Allah shine mai galaba, mai iko akan bayinsa, kuma shine mai hikima masani. Wa huwa alhakimul khabir, shi Allah shine mai hikima masani. Yawwa.
قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله، شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد، قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Allah ya ce qul ayyu shay'in akbaru shahadatan, qul Allah, shahidun baini wa bainakum, wa uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bi wa man balak, a innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra? Qul la ashhad, qul inna ma huwa ilahun wahid wa inni bari'un mimma tushrikun.
Wa innani.
Wa innani bari'un mimma tushrikun. Aka ce malala ka gaya musu, idan suna neman cewa sai ka zo da shaida akan gaskiyan manzancinka, akan gaskiyan kai manzo ne, to ka ce musu waye fi girman shaida kaman Allah? In dai da shaida kuke nema, kun samu babban shaida, shine Allah, shi ya aiko shi. To wani shaida kuma kuke nema akan gaskiyar manzancinsa? Kul ayyu shay'in akbaru shahadatan. Waye in kuna neman babban shaida, to qul Allahu shahidun baini wa bainakum. Allah shine shaida tsakanin mu da ni da ku. Allah ya san ni annabinsa ne, ya san ni manzonsa ne. In ma kun karyata ku, ku je. Wa uhiya ilayya hadha alquran, Allah shi mun wahayin wannan qur'ani, ba kirkira ne ba kamar da kuka faɗa, ba tatsuniya ba ne kamar da kuka faɗa, ba dabo ba ne, gaskiya ne. Kuma an mun wahayin wannan qur'ani ne da unzira kun bi, don muku gargaɗi da shi, wa man balaga, da duk wanda qur'ani, labarin qur'ani ya kai masa. Yawwa, ya zama hujja qati'a ga kowane mutum dan adam wanda labarin manzon Allah ya kai masa, labarin qur'ani ya kai masa, ya imani. In bai yi ba, to zai sha azaba. Yawwa, ka ce musu a innakum latashhaduna anna ma Allahi alihatan ukhra. Yanzu kun yadda ku shaida cewa tare da Allah ko su alloli, akwai wasu abun bauta kuma tare da Allah, ku da ku wai wannan shaidar? To in kun shaida haka, qul la ashhadu, kamar Allah ka ce kai baka shaida ba, mu ma ba mu shaida ba, mu ma ba mu shaida ba, ba mu yadda ba cewa ba a tare da Allah ko wasu abun bauta. Mu ba mu yadda ba, ba mu yadda in yasa Allah ba ne.
Na'am.
Balle mu yi bautansa ba, mu ma yadda Allah ba ne shi, balle mu yi bautansa. Kun san su ne allolin zamanin nan, su ne fitinan zamanin nan. Ka san kowane zamani da fitinan su. Yawwa, kar mu ɗauka a mushrikan Makka sun wuce sun ɗauki wasu alloli wadda ba Allah ba. A wannan zamanin ma akwai suka ɗauki alloli wadda ba Allah ba. Yawwa, Qul inna ma huwa ilahun wahid, kace Allah abun bauta shi kadai ne, shi kadai ne Allah abun bauta. Wa innani bari'un mimma tushriku, kace kuma ni na barranta, ba ni da abin da kuke hada Allah da wani da su kuna bauta musu. Mu ma mun barranta, mun barranta daga Inyasi, mun barranta da duk wani wanda ake bauta ma wanda ba Allah ba, kowaye shi kuwa. Yawa, duk wanda ake bauta da ba Allah ba mun barranta, kowaye ba. Yawa.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum alladhina khasiru anfusahum wa hum la yu'minun. Allah ce lalle waɗanda muka ba su littafi gabaninku, su wa kenan? Yahudawa da Kiristoci. An ba su littafi daga sama. Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna, sun san siffan manzon Allah, sun san manzon Allah kamar yadda suka san 'ya'yansu. Akwai da ya ce bai san ɗansa ba, yadda ba dai iya shaida shi wani ya gan shi suna tare da shi, shi ya fi shi gida guda kullum, ya ce bai san shi ba. To sun san manzon Allah, sun karanta, sun san siffofinsa duka, sun san shi, sun san gaskiyarsa. Sai dai kawai alladhina khasiru anfusahum, wanda suka asaran rayukansu, wa hum la yu'minun, ba za su yarda da shi ba, ba za su taɓa yarda da shi ba. Ba ba san shi ba ne, ba ba san gaskiyarsa ba, a sun yi asarar rayukansu, wuta za su tafi. Allah ka tsare mu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw kazzaba bi ayati innahu la yuflihu zalimun. Ai ba wanda ya kai shi zalunci kamar wanda ya kirkiri ƙarya ya dangana ma Allah. Allah bai da ɗa, ya ce Allah yana da ɗa. Allah bai da abokin tarayya, ya ce Allah yana da abokin tarayya. Ba wanda ya kai shi zalunci a duniya wannan. Ko kuma ya karyata ayoyin ma da suke nuna Allah shi kaɗai ne. Innahu, lalle yadda al'amarin yake, la yuflihu zalimu, azzalimai ba sa samun rabo. Allah ka raba mu da kar ka samu cikin azzalimai waɗanda suke karyata ayoyin Allah ko su nasabta ma Allah da ko su nasabta masa abokin tarayya. Allah bai da ɗa kuma bai da abokin tarayya. Mun kwana aya ta 21 cikin suratul an'am. Idan Allah ya sa mun waye gari muna cikin masu rai, gobe za mu ta yi aya ta 22, sai ku sa mana alama. Na bismillah malam.
Assalamu alaikum. Wannan yana tambayar game da ce an yi azumi na Ramadana ana bin shi waɗansu. Ya fara ramawa kenan, kuma sai ga sita Shawwal a gabansa, zai yanke a ƙara'in da yake yi sai ya gama sita Shawwal ya ci gaba?
Idan mutum yana biyan azumi wadda ake bin sa na farilla, sai ga wani azumi na nafila ya zo, wadda wani azumi na nafila ɗin kuma yana da kwanaki ƙidaddagu, kwanaki ƙidaddagu ake cewa mai ne? Ƙididdigaggu, ƙididdigaggu, kwanaku ko ƙidayayyu, wato ƙididdigaggu, ƙididdigaggu, wanda su za su zo su wuce, to sai ya bar wannan ramakon da yake yi tunda su za su wuce. Misali a ce yana azumi na sita Shawwal ɗin, wanda su kwana 6 ne kawai a shekara, to sai ya bar wannan ramakon da yake yi. Misali yana rama azumi sai ga an ranar Arfa ta zo, sai ya bar wanda yake rama ya ranar Arfa.
Misali, yana yin azumi sai Ashura ta zo, yana rama wani na farilla ko na kafara ko na Ramadana, sai ga ranar Ashura ta zo, sai ya bari yayi wannan rana ɗin. Haka duk wata rana wata ke ƙayyadaddiya sai ya batta, sai ya bar azumi da yake rama na farillan ya yi wannan, tunda zai wuce, kuma in ya wuce ba zai dawo ba sai wani shekara. To saboda ya bar shi. An gane wannan? Azumi ne haka kawai na yau da kullum ba zai yi shi ba matukan akwai na farilla a kansa, irin na Litinin da ranar Alhamis da irin na kwana 3 da ake a kowane wata, wanda duk sai ya ajiye su, ba zai yi su ba sai ya gama wannan na farilla, tunda su ba wai ainihin ƙididdigu ne na so su wuce ba, kusan tsawon shekara suna nan. In ka zo kowace rana, kowane sati da ka yi na Alhamis ɗinka da Juma'a, kuma kowane wata ta zama ka za ka yi na 13nka. Na.
A wani kuma yana cewa mutum ne yana azumi sai ya je aka cire masa haƙori. A likita kuma ya ce masa kada ya riƙa tofar da yawon da ke bakinsa. To yawon kuma da ɗan jini jini haka a jiki, in yana haɗewa, me matsayin azuminsa?
Idan yana haɗe jini zai iya ɓata masa azumi. Wannan da ya kamata wanda za a cire masa haƙori ya tabbatar da jini zai riƙa fita, to ko dai a cire masa da daddare ko kuma ranar da za a cire masa ya ajiye azumi, tunda ai cuta ne. An yadda akwai cuta mutum ya sha, daga baya sai ya rama. Haka da tun farko ranar ma ba kare tashi da azumi, sai je a cire masa haƙorinsa, in an cire, in bayan Ramadan ya wuce rama wannan ɗayan, tunda ai cuta ne. An yadda saboda cuta ana shan azumi.
Ana ba tambayar matsayin sanar da rasuwa da ake yi a kafar watsa labarai da kuma social media, cewa ne ya rasu, ya bar kaza.
Sanar da mutuwa ko a social media ko gidajen rediyo ko jarida, wannan na'ayi ne, manzo Allah ya hana, ba a yi, manzo Allah ya hana. Yawa, amma za ka ga mutane yanzu hada hoton mamacin ma sun tura. Yanzu dubi wani sharri wato social media inda na kan yi mamaki, ko da ke yawancin mutane ba su da imani, sai mutum ya kirkiri labari na ƙarya sai ya tura a duniya. Amma ni ina ganin 'yan social media ɗina wanda suke da page da yawa, akwai kuɗi da suke samu ne idan mutum aka buɗe aka karanta? Akwai wani alama su suke samu? A'a, akwai. Ba suna ce ai subscribing ba, har suna roƙon mutane a danna musu subscribing ko a danna musu ƙararrawa don a riƙa samu. Eh, akwai percentage ma suke samu, tunda ai da data ake amfani. To a data din ina jin a kamfanin akwai abin da ake ba su a na YouTube. A YouTube ai magana YouTube din shine nake, YouTube din nake magana, suna samu. Yawwa, domin sai ka ga a head din labarin sun faɗa ma, an ka shiga ciki ka buɗe data ka ga ba haka ba ne. Ɗazu na ga wani ya tura wai wani kamaluna, wai yanzu yanzu ajil, yanzu yanzu Salman bin Muhammad ya rasu a gidan sarautarsu, Muhammad bin Salman ba. Kwanakin ma na ga ce yanzu yanzu tsohon shugaban Sudan Albashir ya rasu. Ala duk ƙarya ne, tsinannu la'anannu, Allah tsine musu albarka. Masu irin wannan Allah ka la'ane su. Don neman kuɗi karkasa mutane cikin wani ne kana riya da ƙarya ƙarairayi. Sau nawa yake an tura cewa babban limamin Makka su dai su ya mutu, ko an kama shi, ko an kama shi. In ba tsinanne ba la'ananne, ko mun kafurci mutum ya riƙa da irin wannan ƙarya don neman abun duniya. Allah ka tsare mu. A taƙaice dai sanar da mutuwa a rediyo na ayu ne, an hana, manzo Allah ya hana, ya hana.
A wannan kuma ya ce tsuntuwa irin wacce ba za a iya ajiye ta tsawon lokaci ba, kuma ya ciki bai samu mai shi ba, mai ita ba, me ya kamata ya na tsuntuwa?
Sai ya kai baitul mali idan abun yana da muhimmanci. In babu baitul mali ko baitul malin ba na musulunci ba ne, sai ya sadaka da shi, sai ya sadaka da shi.
Wannan kuma ya ce yana so malam ya yi nasiha ga waɗanda suka zo wannan masallaci sabbi. Akwai ya ga sabbin fiskoki da yawa waɗanda da yawa daga cikinsu ba su san wasu sunnoni ba, kamar daidaita sahu da ajiye gemu da wajen sutura, duka wannan masu ilimi.
Ne gaskiya akwai baƙi sukan zo, mu kanmu mukan gane baƙi wajen yanayin tsayuwar sallarsa, dan aka gaya maka haka da ƙafarsa. Ko gani ba ne in ce kun ga haka rangaigai, shi bai san ya sa ƙafarsa daidai ta kalli alƙibla kamar yadda fuskarsa da jikinsa yi kallon gabar ba, kuma wani kuma ya zo ya sa nasa haka a daidaita diga-digai, shi bai sani ba, zai zauna banga-banga haka. To kaga wannan ba karantarwar mu bane, amma ɗalibin mu nan ya san wannan, ko yaro ƙarami a unguwan nan ya san daidaita sahu, dan akwai daidaita sahu na sunna da manzo Allah ya karantar. An gane wannan? Haka na wajen kabbarori na sauka da na tashi a sallah, wanda ya tashi a unguwan nan ya san yadda yake a sunna. Ba za ka zo kana bayyana kabbaranka Allahu akbar Allahu akbar ana ji ba, kai ba liman ba. In dai kai ba liman ba ne, to kai kabbaranka a ɓoye shine sunna. Sheikh Salami ya mutum yana in ka bayyana maka yi biɗa, shi ma jiyarwa ne, biɗa ne. Tunda kai wa zai koyi da kai? Liman ne, shi ma abin da yasa zai bayyana saboda ana koyi da shi ne, a san ya tashi, a san ya sauka. Amma kai ba mai koyi da kai, sai kai kabbaranka menene a ɓoye, wannan ma ya ɓoye, wannan ma ya ɓoye. Amma in ba koye zo mukan gane, zaka je na bayyana menene kabbarorinsa. An gane wannan? So gaskiyar magana alaƙa ce ta karantarwa, yawwa, alaƙa ce ta karantarwa. Saboda kan nan mu yi ƙoƙari mu koyi da manzon Allah a sallan mu, dan ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuke sallah. To ka tambaya manzon Allah yake sallah, ya yake sallah. Kada kawai ka yi kamar yadda ka ga kawai waɗansu suna yi a wasu masallatayya, ka je kana yi kuma ka saba musallan manzon Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.